Fa Hassan Makeup sun jame da Shagari a jihar Abuja. Rikicin Maryam Zul da 'yan Kannywood da sauran rina a kaba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suka faɗa cikin cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu an hangi wa'annan shahararrun 'yan masana'antar TikTok ɗin nan guda biyu, Hassan Makeup tare da babban amininsa wato Shagari. A halin yanzu dai Shagari ya yi tattaki inda suka je suka jame a jihar Abuja. Inda dai har ta kai ta kawo fa shi Shagari Shagi yake tsokanar Hassan Makeup da aje a shirya tare da Teemah Makamashi. Duk wanda ya san dai rikicin Hassan Makeup tare da Teemah Makamashi abu ne abun ban dariya kuma abun ban tausayi. Sannan za ku ga yanda rikicin Maryam Zul da 'yan masana'antar TikTok da sauran rina a kaba. Bayan da muka hango wata 'yar masana'antar TikTok mazauniyar Saudiya inda ta tofa albarkacin bakinta akan wannan rigima. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Waye wai?
Buɗe ka gani. Salamu alaikum. A yau ce Aminu. Ai yanzu na fito da kawun ka riƙe jallabiya nan sa in zo. Kira kira ya gagara karewa. Amini, ina gajiya?
Aminu, ba ga gajiya.
Yayi haka kira. Nace wurin karuwa kan kawo abinci. Amini, ya haka wannan namijin kira? Nace ka bari sai gobe.
A'a Aminu, so nake in sabke ni, ka sani duk wanda Duk
Nace ka bari sai gobe. Wani irin alƙawari ganuwar ma'aiki.
Saƙon ka na zuwa. Saƙon ka na zuwa gashi nan. Zan ce in ka maka.
Allah sarki Zol, Amini na biyu. Amini ba rabuwa da ɗawainiya. Allah sarki Zol.
Aminu, ga kayan hankali kuma na waje na ba sai na buɗe ba.
Kai jama'a. Allah sarki rayuwa. Amini ba rabuwa da hidima. Zol, Allah ya saka da alheri. Amini na biyu. Murya na ya toshe. Kana ta min kira Amini ta sallan isha.
Eh, ka zo in ba kayan Ka zo in sabke yau ni.
Biyun dare sai gani. Biyun dare akan ɗauko mota da zoro hanya.
To Aminu, na gode sosai, Allah bar zaman tare.
Ubangiji Allah ya bar zumunci.
Aminu, kana yi na. Aminu, kaka buɗe dan Allah, ba sai ka buɗe.
Ina ni na budewa Amini abin alheri. Amini, ka sha bidiyo.
Gani ga Amini na ɗaya. Amini na Amini, sarkin kirki.
Amini amana.
Amini, na gode sosai, Allah bar zaman tare Amini.
Babu komai Amini na ɗaya.
Gaskiya kana yi na.
Amini, babu komai. Babu komai, ni dai matsala ta ɗaya. Wallahi kunun zaƙin naju da baka min ba. Kaci ya zan bur.
Amini, tsami zai yi ai.
Amini, tambaye ka. Wai ina kauntan Aminiya ta biyu? Ni ba na san irin wannan alaman da halin rayuwa.
Wace?
Aminiya ta bitawa. Ciwon Makamashi da kadi FKD.
Wace Amini? Amini.
A'a, ni abin da yake damu na ɗaya bari ban buɗe kaina ba.
Amini na.
Barin yi tsaraici. Ni buri na kawai ni ku shirya Teemah Makamashi da kadiyan FKD. A shirya to me hakan a duniya ne? Me a cikin ido ban da ruwa a cikin birnin duniya? Bari ma kwaɓe jakata in yi rashin mutunci.
Amini na Amini.
Wallahi tallahi a shirya. To me duniya inda ake mutuwa ɗin nan Hassan ake faɗuwa ake mutuwa. Ni duniya ban da abokin gaba. Wallahi tallahi sai wanda ya zagi uwa.
Da wa nake gaba ni, Amini?
Ta aminiya ta ta biyu. A ɓata Hassan yau da gobe sai Allah jaki ya yarda kaya. Ba komai, rayuwa ce. Bari mu kabaci.
Ba komi Amini, bai komi.
A tafi duniya a je a barje.
Ba komi Amini.
To rayuwa ce duniya sai haƙuri Amini.
Insha Allah. Haka ne wallahi, rayuwa sai a hankali.
Not ɗin shi.
Kin san waye Zul
Video call da ina yi da shi, bari in gaya maka.
Kin san waye Zul? Ke baki da hankali. Kin san waye Zul kuwa? Mutumin da yana da kamfanuka a Saudiya, kin yi sita da kanki da shi? Kin san kamfanukan da yana da su kuwa?
In ya ga dama ya zama da kamfanin da ya fi na Dangote.
Kin ga, bari in faɗa miki, kin ga wannan magana da kina yi ko?
Bari blocking ɗinka yanzu haka.
Ki yi blocking ɗina da ni na fi son ki blocking ɗina, amma kin ga wannan rayuwar na ji screen shop ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dama mun faɗa aka ce hassada ce. Mu fa mun san ƙugin ciki, mun san na gwaiwa. Wai malam. Wayo Allah na. Duk garin Saudiya a ce ba malaman da za su musuluntar da arna. Sai wani huhun mahawu wanda bai gyara tsakanin shi da Allah ba. Wai shi ne mai musuluntar da arna. Yana dai nutsar da arna. Mu mun faɗa mun ƙara mun ce mazinaci ne har gobe wallahi. Kuma sai dai a sa mana gas ba hasada. In za ka yi attaqawa hahuna, haka manzon Allah ya faɗa. Tsoron Allah a zuciya take.
Wallahi, wallahi wannan wasa da addini ne, na rantse da Allah. Majoritin mutanen da yake kawowa ya ce wai ya musuluntar da arna, idan ba ittifaq yake yi da su ya gaya musu abin da za su faɗa a live ba, shegiya nake. Kuma na ga wasu suna zagi na, kun daɗe ba ku zage mu ba. Wannan bawan Allah mun san shi kamar yadda za ka zuba ruwa a gilas. Haka na san shi, uwar da ta haife shi ma bata fi ni sanin halin shi ba wallahi. Shi a dole sai ya zama na Allah. Me G Fresh ya ce da rap yake ya dawo malami. To ni ce nan sanadiyan zaman shi malami. Kun ga ko na ya hanya Allah.
Ganin ku kenan, shi ma Zol ɗin da Zol ɗin, shi ma Zol ɗin da yake musuluntar da mutane ka duniya na akwai rigima.
Tunda ta sanadiyya ta ya musulunta ya gane Amma abin da zan ce maka, malamin su wai
Da ba shi ma Zol ɗin rap music ɗin shi ke. Da he was a hip hop rapper, ya try rap ɗin, ya try rap ɗin.
fara gyara tsakaninka da Allah.
Kawai Zol ya content ɗin nan na music ba zai masa ba.
Kuma tsoron Allah a zuciya yake. Ba sai ka nuna wa jama'a wai kai na Allah ne kuma kana nan ta kana rashin mutunci ba.
Before you know, saboda rigimar da ne problem ɗin duniya. Kawai Zol ya koma wai musuluntar da
Har gobe bai daina ba. Abin da yake bai fasa ba. Kuma ko za a ce mun yi hasada, wallahi na yi, na daɗe ban yi ba. Ko za ku zage ni ku tsire ni ma in kun ga dama, wallahi na faɗa. Ku ne kuke ganin shi malami, amma mu ɗan iska ne a gari. Duk garin nan me yasa ba ku tambaye shi ba inda yake sanyin larabci? Me yasa baya yin bidiyoyin shi da larabci? Yayi mana. Saboda 'yan garin nan ba sa jin Hausa ne. Da zai dinga yin bidiyoyin shi da larabci, na rantse da Allah duk inda yake sai an nemo shi. Wai yana da kamfanoni a Saudiya. Kai malam mai faɗi mai kararwa, ka san me ake ce ma kamfani ko a gida ma? A gida Najeriya ko Nijar ka san kamfani, bare a Saudiya? Waye uban shi? In the northern Najeriya. Ko da yake malami ne, wai wai fa malami. Wallahi contact ne. Wallahi idan ba contact ba ne, Allah kai ya bari in ajiye wayan nan. Walla kuma in dai ya daina mugayen halin shi, Allah kai ya kai ni inda zan yi lafiya. Bai bari ba wallahi har gobe. Yawa ku 'yan TikTok yawanci majoritin ku ba ku da hankali, ko kuma in ce ban mu da hankali. Abin da kuka ga mutum yana yi a TikTok gani kuke har a fili. To yawancin su wanda kuke zagin su, zagin mu kuke cewa su ne na Allah, idan aka buɗe muku ayyukansu, na rantse da Allah kare ba zai ci ba. Wallahi har ka dinga ba arna Kur'ani mai girma suna wasa da shi. Wannan ai jawo fushin Allah ne. Kai dole sai an ce maka malami? Wallahi ka ji tsoron Allah. Na rantse da Allah, Allah baya wasa. Wallahi Allah bai wasa. Amma mu mun daɗe da faɗi, na ce muku akwai wacce ta zo ma ta rantse mana, dan ta ƙi faɗa, ta ƙi bari mu faɗi sunanta ne, ta ce ta rantse da billahil azimu kuɗi ya bata, ya ce ta zo ta ce ta musulunta, kuma ita bata musulunta ba. Ba wai akan Maryam ba ne kaɗai. Wallahi dai an ji kunya su balama, an yi asarar kunnuwa. Yawwa, mun faɗa sai dai a kashe mu.
To masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka ƙarƙare labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda wannan haɗuwa ta Hassan Makeup tare da Shagari Shagi ta so ta zama rigima. Inda dai Shagari Shagi yake ɗan tsokanar Hassan Makeup da aje a shirya da Teemah Makamashi. Inda dai a halin yanzu wannan fayafayen bidiyoyi nasu ya karaɗe shafukan sada zumunta. Sannan kun ga yadda wannan baiwar Allah ta fito ta tofa albarkacin bakinta akan wannan rigima da ta ɓarke tsakanin Maryam Zul da kuma 'yan masana'antar TikTok musulmai. Inda dai ita Maryam Zul ta yi wani furuci inda take magana akan cewar ta shigo addinin musulunci kuma ta fita, babu abin da za a iya mata. Masu sauraron mu, sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.